Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا كافرين sun ci gaba da faɗin maganganu na ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Can baya sun ce asabiru lawwali na katabaha, waɗansu hira ne kawai tatsuniyoyi ne ya bayar aka rubuta masa. Fayyatum li alaihi bukratan wa asira. Kuma tunda suka san ko an rubuta baya karantawa, yaya aka yi haddace su? Aka ce ai ana karanta masa ne safe da yamma, ana karanta masa ne yana haddacewa. Kuma ya fito ya gaya mutane wannan abu ne hankali ba zai ɗauka ba. Kuma sun ce su azzalimai kafiran nan suka ce in tattabi'una illa rajulan masura, wato mai sihiri ne kawai suke bi. To suka ci gaba da karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawo suka, suka ce ma li hadha rasuli, wani irin wannan manzo ne, wani irin manzo ne manzon Allah, wani irin manzon Allah ne wannan, ya kulu da'ama yamshi fil aswaqi, yana cin abinci kamar mutane amma manzon Allah ne, wa yamshi fil aswaqi, yana zuwa kasuwa saye da sayarwa kamar mutane amma wai manzon Allah ne. Laula unzila ilayhi malakun sai kuna ma hu nazira, idan daga Allah yake me sai sa Allah ba zai hada shi da wani mala'ika ba ya zo yana nuna shi ya ce kun ga manzon Allah in ji Allah, kun ga manzon Allah in ji Allah, mala'ika ya zo yana nuna shi. In ka san babban ma'aikacin gwamnati duk inda za shi da yakan je da yan sanda, yakan je da wani lokacin abin ya je ma yakan je ma da motar soja don a san dai ba wasa. Wai don menene Allah bai haɗo shi da mala'ika wanda ya kun ma hu nazira ya zo yana gargadar da masa ga manzon Allah nan, ga manzon Allah nan, wai me yasa ba ai haka ba? Allah zai ba da wannan amsa. Duk abin da suka faɗi Allah zai bi ɗaya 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 ba mu amsa mu gaya musu. Can dai da ya ce da suka ce shi wannan alqur'ani mutane ne suke koya masa, suke yasa suke rubuta masa. Allah ya ce a'a, wannan alqur'ani qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima, wanda ya san asirin sama da ƙasa da ko ina da ko ina mai gafara ɗin nan shine ya saukar da wannan alqur'ani, ba asadi lawali na ba ne. To zai bi hankali hankali yana ba da amsa. Ya kulu da'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana zuwa kasuwa saye da sayarwa. Me yasa ba haɗo shi da mala'ika ba? Li yakuna ma hu naziran, dai ya zama yana gargaɗi tare da shi. Ai nan can baya an baiwa annabi haƙuri, an ce duk abin da aka faɗa maka an faɗa wa annaba ƴan uwanka irin sa, saboda haka ni na aike ku, ni kuma nace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni ma ta'maluna alim. Ya ku manzanni na gaba ɗaya na ce ku ci abinci ku aikata aiki mai kyau, ni na san abin da kuke ciki, ni na san abin da kuke aikatawa. In wani ya ce ƙarya kuke yi ma, ni da na aiko ku na san ba ƙarya kuke yi ba.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Aw yulqi ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yakulu minha faqala az-zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Wai idan ba haɗa shi da mala'ika ya zo ya gaya mana ba, gashi yana cin abinci yana zuwa kasuwa, kuma ba haɗa shi da mala'ika ya zo ya gaya mana ba, to me zai sa ba za a jefo masa wata taska ta dukiya ba, a turo masa wata zinariya mai yawa? Saboda muna ganin in gwamnati ta samar da mutum babban ma'aikaci ai takan bashi albashi mai yawa, ba sai ya je kasuwa ya sayar da sayarwa ba. Me yasa ba a bashi dukiya mai yawa ba tunda yake shi manzon Allah ne? Aw takun lahu jannatun, ko kuma ya zama yana da wata babbar gona wanda rani da damana in ka shiga zaka samu abinci da abin sayarwa a cikin gonar. A matsayinsa na manzon Allah me yasa ba a yi masa ɗayan wannan ba? Ba a raba shi da cin abinci ba, ba a hana shi zuwa kasuwa saye da sayarwa ba, ba haɗa shi da mala'ika wanda zai gargaɗi mutane ba, ko ba ba shi dukiya ta wadatar da shi a ga lallai ya fi kowa dukiya san dai shi da gaske shi na Allah ne, ko ba shi wata babbar gona wanda komai da komai na cikin gonar ba. Sai la zai kazano wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura.
Wato Ubangiji ya ce kai wannan sun isa azzalimai, sun isa azzalimai. Allah ya aiki manzonsa a zo ana yi wa, ya aiki manzonsa da littafin da Alqur'ani, a zo ana yanke wa manzon, ana yanke wa Qur'ani, ya ce shi'irun, sihirun, hadun, kazibun, jununun, duk abin da ba faɗa ba. Wannan akwai azzalumai. Wato Ubangiji bai ce wa qalu ba nan, sai ya ce wa qala, sun ce ba, a'a, sai ce wa qala zalimuna, sai wannan azzalimai saboda a zage su da wannan irin sifa ta su aka bayyana wad'ul zahir wa wad'ul mudmari. Wa qala zalimuna, wayannan azzalimai kafirai, in tattabi, sun ce in tattabi'una, ba wanda kuke bi ku wanda kuka bi shi ɗin nan, to illa rajulan mashuran, ku sani wato mutum ne wanda aka yi masa sihiri, aka ɗauke masa hankalinsa yake mutane sihiri, shi kuke bi ba manzon Allah ba. Suna gaya wa sahabbai haka.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ya Rasulullah, kai haƙuri, ka ji da irin misalai da suke buga maka cewa wannan abu ƙarya ne, ifkun iftarehu wa anu walihi qaumun akharun, ƙarya ce, mutane suka haɗu suka taru suke taimaka masa yake wannan, yana sa suna rubuta masa kuma suna karanta masa dare da rana, kuma sun ce wannan abu sihiri ne, wannan abu da gaskiya da an haɗo ka da mala'ika, wannan abu da gaskiya da an baka dukiya mai yawa, wannan abu da gaskiya ne da an baka gona wanda ba ta karewa. Ka ji dai irin misalai da suke buga maka ya Rasulullahi. In tattabi'una illa rajulan mashura, duk wanda ya bi ka ya san fa ba annabin Allah yake bi, wani mai sihiri ne kawai yake bi. Ka ji yadda suke buga maka misali. Unzur kayfa darabu laka al-amsal, waɗannan mutane fadallu, haƙiƙa sun bace, wala yastati'una sabila, ba za su iya gano hanyar gaskiya su zo su bi annabi sallallahu alaihi wasallam, su bi alqur'ani ba. Kamar yadda ka san ana yi wa annabawa haka, a ture musu abin da Allah ya dora ya ba su din, to haka ma ake turewa magadansu waliyai abubuwan da Allah ya ba su. Da wali ne da kaza bai zama kaza ba, da wali ne da ba, to wali ba mutum ba ne, annabi ma mutum ne, yana cin abinci, yana zuwa kasuwa, amma ya fi dukkan mutane, ya fi dukkan halitta inda annabi Muhammadu ne. Annabi an yarda mutum ne, amma dole sai ka kulle a zuciyarka, ka faɗa da bakinka manzon Allah ne fiye dukkan halitta gaba ɗaya. Amma in ka ce mutum ne kamar kowa kai shiru, to ka zama kafiri. Domin kafirai su ce ma anta illa basharun misluna, ai kai mutum ne, kai ba kowa ba ne, mutum ne dan uwanmu. To an yarda mutum ne tunda ba Allah ba ne, kuma ba mala'ika ba ne, yafi ƙarfin mala'iku. Ka kulle zuciyarka annabi Muhammadu mutum ne, amma yafi dukkan halitta daraja, yafi dukkan halitta kusaci da Allah. Dole ka kulle wannan. Amma in ka faɗi waɗansu abubuwa ka kamanta shi da mutane kurun kai shiru, to sai a tambaye ka, in mutum ne kamar kowa, zaɓo mana wani sunan mutum a haɗa shi a cikin kiran sallah Muhammadu, kuma a sa sunansa a cikin iqama kamar yadda ake wa annabi Muhammadu, a sa sunansa cikin tahiyya kamar yadda ake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wani ya zo ya musulunta ya faɗi la ilaha illallah, ka zaɓo wani babban suna mu haɗa da la ilaha illallah kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kai kanka ka san annabi Muhammad mutum ne, amma ba kamar mutane ba. Wane mutane, wane ma mala'iku, balle mutane, sallallahu alaihi wasallam. Kaji irin misalai da suke buga maka. Unzur kaifa darabu laka al-amsal fadallu, anna mutane fa sun bata, fala yastati'una sabila, ba za su iya gane hanya ba.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
تبارك الذي إن شاء جعل لك جنات تجري من تحتها الأنهار. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Duk abubuwan da suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya yi su, cewa a haɗa shi da mala'iku mana, ba haɗa shi da mala'ikun ba ne? Jibrilu sau nawa yana zuwa wajensa, sau da yawa, sau da yawa, fiye da 100,000 ya zo wajensa sallallahu alaihi wasallama. Kuma cewa me yasa ba ba shi kuɗi mai yawa ba don a san dai shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kowace shekara ka lissafa kuɗin da ake kashewa na haji na kowace daular duniya don zuwa Makka, ko nawa take kashewa a kowace shekara, kuɗin da ake biya jirgin sama da na ma'aikata da wanda ake biya kuɗin masaukai da kuma kuɗin da ake kashewa zuwa umra. Yanzu banan nan muna da gwamnoni da yawa sun tafi umra, da ministoci da yawa sun tafi umra, kuma kowannen su kuɗi zai tafi da su da yawa. Duk waɗannan kuɗaɗe da alhazai suke kashewa da kuɗaɗen da masu umra suke kashewa, amsa kiran wane ne suke zuwa, wajen wane ne suke zuwa? Wajen Allah, wajen annabi. Tashe kenan da za a tara kuɗin da za a kashe akan haji da umra na duniya, Na shekara ɗaya a nuna wa kafirai, hakika sun san akwai kanzun a nan, akwai taska mai yawa. Kuɗi na shekara ɗaya kawai na duk duniya wanda ake kashewa don haji, na hawan jirgin sama ne, na masaukaiya ne, na menene, da kuɗaɗen umra, a tara su tsubi guda, a ce ga kuɗin da aka ce don Annabi Muhammadu a shekara ɗaya tak. Yaya kuɗin suke? Ko saboda wa aka yi su? Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ne. In kace saboda Allah ne, gaskiya ne saboda, amma waye kira ka wajen Allah din? Waye jagoran ka wajen Allah din? Annabi Muhammadu. Ashe kenan domin sa ake kashe wannan kuɗi. Tun ma tun da wuri ba a yadda ma kafiri ya je wurin ba, balle a ce shi ma da kuɗin sa a ciki. Ko kafiri ya zo Makka? To ba ce ma kafiri ya je, musulmi kawai mutum Annabi aka ce ya je. To ka gani, Ubangiji tabaraka ta'ala yayi masa abin da suke cewa ba a yi ba din. Unzur kayfa darabu laka lamsal fadallu fala yastati'u sabila. Wa tabaraka alladhi sha'a ja'ala khayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yanzu gonakin da musulmi suke da su a duniya, gadinoni manya-manyan gonaki, in dai mallakan musulmi ne, musulmin nawa ne ne? Na Annabi Muhammadu ne. Gonarsa ta wane ne? Ta annabi. Wasan iyakan gonakin manzon Allah yanzu a duniya, manya-manyan gonaki na musulmi, musulmi ko na Annabi ne, gonan mata ce. Inna Allah hashtara min anfusihim wa amwalahum bi anna lahumul janna. Duk abin da yake na hannun musulmi na Annabi Muhammadu ne. Allah ya riga ya sayi musulmin da ransa da kayansa duka, an miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi musulmi yana jiran biya kawai ta hannun Annabi, shine aljanna. Inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Tabaraka alladhi sha'a ja'ala khayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Da Allah ya ga dama tun daga nan duniya da yayi maka wasu irin gonaki na aljanna, ba ma irin na duniya ba, da yayi maka gidaje irin na aljanna a kawo su nan duniya a gani, kamar yadda masu gini, masu yin babban gini suka ɗauki hoton ginin su sa cikin wata, kamar ginin ne a ciki, ga in ya ƙare ga yadda zai zama. To da sai Allah ya ɗauko ɗan kaɗan gwargwadon wanda zai iya zama a nan duniya, na aljanna ne a kawo a nan duniya ajiye maka. Da Allah ya ga dama da yayi haka, bai yi ba. Khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Da sai ya maka manya-manyan gidaje irin na fadan aljanna ya kawo maka su a nan duniya kowa ya gani. Amma bai yi haka ba, domin da ya yi haka, da Allah ya kawo irin waɗannan abubuwa ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to musulmi ne za su jibinci al'amarin. In musulmi sun jibinci al'amarin, to shikenan dukkan alheri ya koma cikin musulunci kenan, duniya da lahira. To hikima ba ta yi ba kenan. Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfur birrahman li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un zukhrufa wa in kullu dhalika lama mata'ul hayatid dunya. Ai abin da ya dace ma da kafirai ne ya kamata a yi musu gata a duniya, tunda ƴan kwana kaɗan za su yi zango ne, musulmi kuma su sha wahala su je lahira su shiga aljanna su. To amma in an yi haka kuma sai duk musulmi su koma cikin kafirci. Shi da komi na Allah yanzu yana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin komi na ya ce, ya faɗa mana cikin suratul Arafi ko ya ce mana komi duk abin da ya kawo na jin daɗi na duniya ai dama na mumine ne, don Annabi aka kawo. Ko da yake al'ayar khalisatun yawmal qiyama, ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi qul hiya lil ladzina amanu. Duk abin jin daɗi, mulki, lafiya, dukiya, jin daɗi da ma an yi shi don musulmi ne tun daga duniya har lahira. To amma in ya bi haka, to kafirai sai su koma cikin musulunci. To Allah ko ya riga ya rubuta fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ba zai canja ba. Ya rubuta waɗansu ƴan wuta ne, waɗansu ƴan aljanna. To da Allah ya ga dama sai ya maka haka, amma in ya maka haka duk lamari sai ya koma hannun musulmi, sai ya zama kafirai babu su kenan. To wuta kuma tana kuka kenan, an mata alƙawari za a bata ƴan wuta, bata samu ba. Aha.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal kazzabu bis sa'a wa atanna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Ba ma iyakan abin da suka yi kenan ba da abin da suka faɗi kenan ba, ai sun ce ma tashin duniya a mutu a tashi din ma ƙarya ne. Wa qalu idza kunna izaman wa rufatan inna lam usuna khalqan jadida. Yanzu bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, wai za a sake tashin mu sababbin mutane? Bal ai sun faɗi wannan ma, bal kazzabu bis sa'a, sun ƙaryata ma tashin duniya. Ko da yake wa atanna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Kuma duk wanda ya ƙaryata tashin duniya, ƙaryatawansa tashin duniya shi ya jawo ƙaryata Annabi Muhammadu, ƙaryata Annabi Muhammadu shi ya jawo ƙaryata Alqur'ani, ƙaryata Alqur'ani shi ya jawo ƙaryata musuluncin gaba ɗaya, ƙaryata musulunci shi ya jawo shiga wuta. Wa atanna, Allah ya ce wa atanna, mun riga mun yi tattali mun shirya liman ka zo bisa sa'ati sa'ira. Duk wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani da musulunci da tashin kiyama, to mun shirya masa wata irin wuta mai tsananin horuwa, sa'ira. Allah ya kiyaye.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا
Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idan an tashe su ranar tashin kiyama, ga tashin kiyama dai ya zama gaskiya, sai a kawo wuta a daure a filin kiyama, a daure za a kawo ta, mala'iku suna riƙe da ita a daure, tana neman maza maza a bata waɗannan masu ƙaryata manzannin nan, a bata su, a bata su. Idza ra'atu min makanin ba'idin, idan an jawo ta ta hange su tun daga nesa, wato sami'u laha taghayyuzan wa zafira, sai su riƙa ji a jika taghayyuzan, lalle ga fishi nan tare da ita, wa zafiran, ga wani irin kugi ruri da take yi. Kana ganin dai gobara in ta tashi yadda wuta take a gabanka, yar wuta yar karama ma kenan, balle waccar wuta. Taghayyuz wa zafiran, ga wani irin ruri tana neman ta fauce su tun ba hisabi ba.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika subura. Idan ko har lokacin jefa su a cikin wuta din yayi, an jefa su a cikin wutar, muqarranina suna daure da junansu, wa man yashu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya ki musulunci babban kenan, ko kuma a'a ya yarda da musulunci amma bai yarda da zikiri ba, ya yarda da musulunci amma bai yarda da zikiri ba, wato ya yarda da annaba bai yarda da waliyai ba kenan. To nuqayyid lahu shaytanan, sai mu hada shi da shaytan, fa huwa lahu qarin, shine abun gwamawa sa daure su tare. A duniya tare suke yawo, a lahira ma sai mu jefa su tare. Muqarranina suna daure da juna, da au hunalika subura, sai su ta wani irin kugi, wato kukan wayyo wayyo, shine suburan da ya subura ya subura ya hasrata ya hasrata, kamar yadda Hausa suke ce wayyo shiga uku, wayyo shiga uku, irin wannan kenan. Sai ta kuka, kukan da ba shi da amfani. Da au suna kiran suburan, wato halaka, suna kiran halaka, wayyo halaka su ta tabbata gare su.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
La tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kaseera. In sun shiga ciki suna kuka ɗin nan, suna ƙaraji, suna ce wayyo halakar su, wayyo halakar su. Sai Allah gaya mala'iku su gaya musu, la tad'u al-yawma suburan wahidan, yau ba halaka ɗaya za ku kira ba, wad'u ku kira suburan kasiran, halaka da yawa, ku yi ta kuka, ku yi ta ƙara ba iyaka, ko ba za a ji tausayin ku a fidda ku ba. Wad'u ku kira suburan halaka kasiran mai yawa, ba wayyo na shiga uku sau ɗaya ba, wayyo na shiga uku na wayyo, a'a ba sau ɗaya ba, ku yi ta yi da yawa ba fita.
قل ذلك خير أم جنة التي قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Kuldi. Qul ya Rasulullah, ga yawa mutanen Makka da mutanen duk duniya gabaki ɗaya, magana yadda take a zamaninka a Makka, a Madina, haka take a kowane gari fa, a kowane wuri, kai ne manzon wannan duniya har tashin kiyama. Kace ka tambayi mutane, shin a ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a ce ƙarya ne manzancinsa ba gaskiya ba ne, a ƙaryata alƙur'aninsa a ce ƙarya ne ƙur'anin nan ba gaskiya ba ne, shine ya shirya abinsa, a ƙaryata dukkan mu'jizozi na musulunci a ce ƙarya ne, a ƙi shiga ana suka, wannan babba kenan. Na biyu kuma koko a'a ba annabin ne za a ƙaryata da alƙur'aninsa ba, a ƙaryata magadansa waliyai da zikirinsu, a je lahira a shiga wuta a yi ta ƙugi, a yi ta ƙugi, a ce a'a ai ƙugi ɗan kaɗan ba zai yi ba sai kun yi da yawa. A duniya an ce muku wazkurullah kasiran, ai kuka yi, to kuka ku ta ƙugin nan ba iyaka. Allah ce to kun ji. Shin azalika khairun, mutum ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata musulunci, ya je lahira ya shiga wuta, shi ya bi? Ko ya gaskata Allah, ya gaskata annabi, ya gaskata alqur'ani, ya gaskata musulunci, ya shiga aljanna, shi ya fi? A'a, nabiyun nan shi ya fi. To kowa ana magana da shi yanzu. Ubangiji yana kiran dukkan mutanen duniya a Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane gabaki ɗaya ku zo ku bi Allah Ubangijinku ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta hannun Alqur'ani ku shiga musulunci. Allah nan fa wanda yayi ku iyaye da kakalu, yayi sama, yayi ƙasa, ya saukar da ruwa, ya tsirar da abinci, ya ba da lafiya, ya ba da komai, shine ake kiran ku ku zo ku bauta masa, ku daina bautan dodon banza. In kun ce kuna bautan gargajiya ne, in ku kun ce ai dama mun muna da addini, a kira marasa addini, mu da muna da addini, marasa addini ake kira, ce to haka ne ko Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ma dalla kuna da addini, kuna da littafi, ko littafin Annabi Musa ko littafin Annabi Isa, ma dalla dama irin ku muke nema. Aka yi magana da jahilai masu tsafi, balle malaman da suka san Allah, suka san annaba da manzanci. To ku zo mu koma ƙarƙashin kalmar nan da kuka sani, la ilaha illallah ɗin nan. Mu je wajen idan an kawo sababbin kuɗi kam, masu naira 20, masu naira 10 aka nemo aka ce ku zo su canji, balle masu miliyoyi, ku zo, ai ku kam irin kuma ake nema. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zo ku ne farkon kafirai da wannan annabi da wannan alqur'ani da wannan addini. To yanzu dai duk wanda bai yarda ya shiga musulunci ba, hakika ran da zai mutu zai yi mamaki, duk abin da yake zato ba zai gani ba. Kamar dai mutum ya aje tsofin kuɗi, an yi an yi ya canjar, ya ki canjarwa. Kamar kuɗin da suka wuce, kamar shekara 25 da suka wuce, ya an yi ya ki canjarwa, yana riƙe da akwatuna akwatuna ya ajiye. Sai ran da ya yi shawara ce kai zaman kuɗin nan a gida yayi yawa, an ce barayi suna fasa gidaje suna ɗauka, a kai min kuɗin nan nawa banki. To in an kai kuɗin banki fa nan ne zai gane ba kuɗi ba ne, takardu ne. To kowane mutum da yake dogara da wani addini ba musulunci ba, sai ran da zai mutu ne a nuna masa, a ya ai wannan tsohon addini ne, ai an gaya maka tuntuni, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda bai karɓi musulunci ba ya zo da wani addini, lahira Allah ba zai karɓa masa ba, kuma sai an je lahiran ne ake gani. Saboda haka ai dabara tun ba je lahiran ba. A zalika khairun, a ƙaryata Allah da annabi da alqur'ani da musulunci a shiga wuta ai ta ihu ba iyaka, shi yafi am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, ko kuwa a gaskata Allah, a gaskata annabi, a gaskata alqur'ani, a gaskata musulunci, a shiga ayi a samu aljannan dawwama, allati wu'ida almuttaqun, wanda Allah ya riga ya alƙawari tuni zai shigar da masu tsoron Allah cikin wannan aljanna, alƙawari wanda baya tashi. Domin Iblis ya ce, Iblis ya mutanen sa alƙawari, ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'ada Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Kamar yadda shaitan yake alƙawari mutanensa ba tashin kiyama, ba hisabi, ba uquba, wannan shine duk abin da aka faru ƙarya ne, ƙarya. Allah to ni kuma ga alƙawari na, ku yi imani da ni da annabi na, duk abin da ya zo da shi in ba ku aljanna. Wannan alƙawari ne baya tashi. To ko karɓar wannan aljanna shi yafi wanda aka yi alƙawari ɗin nan shi yafi, ko ku abi shaitan a shiga wuta shi yafi? Abi Allah da annabi da alƙur'ani da musulunci a shiga aljanna shi yafi. Am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun kanat lahum jaza'an, ita aljannan nan ita za ta zame musu jaza'an sakamako wa masiran da makoma.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Lahum fiha ma yasha'una khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Su masu shiga aljannan nan wanda aka musu alƙawarin aljanna, Allah ya sa da mu da falalarsa. Lahum fiha ma yasha'una khalidin, khalidina za su dawwama fiha a cikin wannan aljanna. Lahum fiha ma yasha'una, duk abin da suke so za su samu kuma za su dawwama a ciki. Wannan jumloli lahum fiha ma yasha'una khalidina, to an gama dukkan jin daɗin aljanna. Wa duk abin da kake so zaka samu, za a yi maka, kuma ba za ka fito, za ka dawwama har abada. To duk abin da ake lissafi na daɗin aljanna wannan ya isa, wannan ya haɗa shi duk. Kamar yadda azabar wuta babu kamar wahila bainahum wa bain ma yashtahuna, duk abin da suke so Allah ya raba su da shi. Yan wuta duk abin da suke so Allah ya raba su da shi. Yan aljanna duk abin da suke so Allah ya haɗa su da shi, kuma za su dawo a ciki. Lahum fiha ma yasha'una khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Wannan alƙawari ne wanda Allah ya ɗauka wa kansa, abin tambaya ne. Kamar yadda ya ce in an ɗauki alƙawari a tambaya, to shi ma ya ɗauki alƙawari, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah. Allah ka ba mu alƙawarin da kai mana a harshen manzanninka, kada ka kunyatar da mu. Kana ala rabbika wa'adan, alƙawari ne mas'ulan, abin tambaya.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Wa yawma nahshuruhum وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Sai ranan da muka tashe su ne a lahira, kowa akwai abin da ya bi ya ƙi Allah, kowa akwai abin da ya bi ya ƙi Allah. Wa yawma nahshuruhum, ran da za mu tashe su ranar lahira, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abubuwan da suka bautawa wanda ba Allah ba. Wanda yake bautan dodo za mu tashe shi mu tayar masa da dodannin danginsu ya gansu. Wanda suke bautan Bautan bawan Allah ko Annabi Isa suka ce masa Allah ne suka bauta masa, ko Uzairu ko mala'iku, to bayar musu nasu mu nuna su. To in mun nuna mu ce ka je ka ce wa mutane su mai da kai Allah tare da mahaifiyarka? Yace ya Ubangiji na, wallahi in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Idan na faɗa ma ka sani, in na faɗa ma ka sani, saboda ladabin annaba bai ce a ni ban faɗa ba, ni ban faɗa ba, a'a, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. In dai ma na faɗa ai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Kai ka san abin da yake cikin zuciyata, ni ban san abin da yake gare ka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Sai ce shikenan kai wuce, hada yawma yanfa'u sadiqina sidqum, kai gaskiya shikenan. Kowane a barrantar da mala'iku, idan an ce mala'iku a antum adlaltu ibadi haula'i, ku ne kuka bar da bayin nan nawa suka bauta muku? Subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Subhanaka, subhanaka, bal kanu ya'buduna jinna aktharuhum bihim mu'minun. Mu mala'iku muna kama da aljannu, to aljannu suke bauta, suna tsammanin mu suke bautawa, saboda haka su suna bauta aljannu ne, da yake muna kama da aljannu, jikin mu a ɓoye yake, to suke bauta aljannu, suna tsammanin mu suke bauta. Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, aljannu suke bauta. Sai ce to ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins. Qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajlana alladhi ajjalta lana. Qala narun saykum. Shikan yaya ku ka bar da mutane? Eh ya Ubangiji, mun ji daɗin sun ji daɗin mu, sun kira musu mun biya musu buƙata, mu ko mun ce su yi mana sun yi mana. Ya to shikenan magana ta kare, ku tafi wuta. To sai a dawo kan masu dodanni, a antum adlaltu ibadi haula'i, dodanni ku ne kuka batar da bayin nan nawa, am hum dallu ko su da kansu sai dodanni fa kafa billahi shahidan baina bainakum ma kunna an ibadatin kunna an ibadatin ghafilin, fa kafa billahi shahidan baina bainakum in kunna an ibadatin. Ni Allah ka fi kowa sani, Allah ka fi kowa sani, Allah kai ne shaidan, wallahi ba mu ce su bauta mana ba, Allah ba mu ce su bauta mana ba, mu ba mu san abin da suke yi ba. To kowanne sai an tsaya da su a tambayi waɗannan, a tambayi waɗannan. A antum adlaltu ibadi haula'i am hum dallu sabil, ko su da kansu ne suka bace suka bar hanya.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكرى وكانوا قوما بورا. Ya Ubangiji, ka fi kowa sanin abin da ke tsakanin bayinka, wallahi ba mu ne muka ɓadda waɗannan ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka akan mu kira kan mu ne alloli a zuwa bauta mana, tsarkaka ta tabbata gare ka ya Ubangiji mu, ba mu yi haka ba, ba mu yi haka ba. Ma kana yanbaghi lana, ai bai dace da mu ba, an nattakhidha min dunika min awliya, mu da kanmu a ce muna da wani Allah banda kai, mu ma ai ba mu da wani Allah sai kai, balle wanda za su ce mu allolin su ne, kai ne Allah mu, kai ne Allah kowa da kowa. Walakin mattatan wa aban, kai ne ka ba su jin daɗin duniya har suka mance ka, suke kame kame, kai ne ka ba su jin daɗi a duniya suka mance ka suke kame kame. Bal mattatan wa abahum, da su da iyayen nasu suke cewa duk abin da muke yin nan mun gada ne wajen iyaye da kakanu. To iyayen nasu da kakanninsu duka kai ne ka jiyar da su daɗi har suka mance ka, suka kibin annabawanka, suka ƙaryata su, suka ƙaryata littafin ka alqur'ani, wasu kuma kannen su suke kin waliyanka, suke zagin zikiri. Duk kai ne ka jiyar da su daɗi ya Allah Ubangiji. Mata da hatta nasu zikira har suka mance alqur'ani, suka mance alqur'ani, suka mance zikirin Allah, suka mance alqur'ani, suka mance zikirin Allah. Azzikiru suna alqur'ani ne. Idan magana ta koro akan maganan alqur'ani, asalin musulunci in ka ji azzikiru to alqur'ani. In ku a cikin musulunci ake magana, in ka ji zikiru to la ilaha illallah. Sai da in magana ta koro ana nufin wasu azkarai, domin fahiya afdalu wujuhi zikri fashghal biha al-umra tafuz bi zukhri. In ka ji an ce zikirin Allah, to kowane zikirin Allah zikirin Allah ne, amma bai kai la ilaha illallah ba. Domin alhamdulillah zikirin Allah ne, subhanallah zikirin Allah ne, la hawla wala quwwata illa billah zikirin Allah ne. Duk abin da ka faɗa in ka zo zaka musulunta, in ka ce subhanallahi Muhammadu rasulullah ba za ka karɓa ba. In ka ce la hawla wala quwwata illa billah Muhammadu rasulullah ba za ka karɓa ba. Duk abin da ka faɗa in ba la ilaha illallah nan ba, kuma kana da Muhammadu rasulullah ba, baka shiga musulunci ba. To saboda haka in a waje da musulunci ne an ce azzikir alqur'ani kenan, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. In ko cikin musulunci aka ce azzikiru, abin da hankalin musulunci zai fara kamawa la ilaha illallah, sannan komai ya biyo baya. Wa hiya afdalu wujuhi zikri. Hatta nasu zikira, har suka manci alqur'ani, suka ki alqur'ani, suka ki annabinka, wajen musulunci kenan wanda ake magana da su farata illa andadan.
In an dawo kan fala ta duma Allah ahadan kuwa maqamul imani yana hatta su zikira har suka ki zikiri wala yazkuru Allah illa qalila. Istawza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikra Allah ulaika hizbu ash-shaytani ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Ya ayyuhal ladina amanu, kun ji amanu ko ba ya ayyuhan nasu nace ba, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika ulaika humul khasirun. Duk wanda saboda dukiyarsa da matarsa da ƴaƴansa suka hana shi faɗin la ilaha illallah da yawaita la ilaha illallah, to wannan yayi asara a cikin musulunci kenan. In wajen musulunci an kaji zikir alqur'ani kenan. Hatta nasu zikira har suka mance suka bar azzikira alqur'ani ba su yarda da shi ba, ko suka mance zikiri in musulmi ne suka yi zikiri saboda shedan ya janye hankalinsu, to wa kanu sai suka zama kauba wasu irin mutane buran halakakku masu kiran ya su buran ya su buran.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Faqad kazzabukum bima taquluna fama yastati'una sarfan wala nasra ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Allah ina gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina gaya wa duk duniya gabaki ɗaya, ina gaya wa musulmi gaba ɗaya. Faqad kazzabukum, haƙiƙa kafiran duniya sun ƙaryata ku, bima taquluna, akan abin da kuke faɗi na cewa Allah gaskiya ne. Rasha da China sun ce ƙarya kuke yi. Annabi Muhammadu gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. Mutanen yamma Amerika da Ingila da Faransa sun ce ƙarya kuke, Allah dai akwai shi, amma Muhammadu ba manzansa ba ne, kuma Alƙur'ani ba littafinsa ba ne. Wato abin da aka Allah gaskiya ne, Rasha da China sun ce wannan kam ƙarya ne, amma su mutanen yamma Amerika da Ingila da Faransa da ƙawaye sun ce Allah gaskiya ne, amma Annabi Muhammadu ba gaskiya ba ne su a wurin su. Faqad kazzabukum bima taquluna. To saboda haka kuma wanda suke cikin musulunci su kuma kuce lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan zamani zamanin sa ne tun ran da aka aiko shi, amma wakilansa cikin zamanin sa waliyai su ne ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Al'ummata malamanta kaman annabawan bani Isra'ila suke, su ne jagorori cikin wannan addini. To musulmi waɗansu kazzabukum bima taquluna, sun ƙaryata ku cikin cewa akwai waliyan Allah ɗin nan, suna da ɗariƙu, ɗariƙun su su ne magada wannan, su khalifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama wajen ɗariƙu, kamar yadda annabi yake da khalifofi wajen alqur'ani, yake da khalifofi wajen tauhidi, yake da khalifofi wajen hadisi, yake da khalifofi wajen ko mazahib. To haka da khalifofi wajen zikirin ma. To faqad kazzabukum bima taquluna, idan wani ya ce ƙarya ne ba wata mazhaba, qur'ani da sunna kawai, wani ya ce ƙarya ne ba wasu waliyai, ba wani ya baka izini ka istighfari ba. Faqad kazzabukum bima taquluna fama yastadi'una sarfan wala nasara. Kyale su, ba ta iya ture muku mummunan abu, ba ta iya kawo muku alheri, ko suna iyawa? Allah fa yana ture mana mummunan abu, yana kawo mana alheri ko? To mu koma ga Allah din, mu rabu da kafirai, mu rabu da munkirai da masu zagin waliyai, mu koma ga Allah. Faqad kazzabukum bima taquluna fama yastadi'una sarfan wala nasra wa man yazlim minkum nuzikhu azaban kabira. To sai ya zo ya hada maganar a nan, wa man yazlim minkum, dukkan ku al'umman duniya gaba ɗaya, duk wanda yayi zalunci a cikin ku, nuzikhu, za mu dandana masa azaban kabira, wata irin azaba mai girma. To a nan an soma da manyan, an karasa da ƙanana, domin su manyan ba azaban kabira ba, a'a. Wala nuziqanna alladhina kafaru min al'azabi ladina duna al'azabi lakbari. Su manyan kafirai azaba la su azaba lakbar, masu ƙaryata waliyai su ne azaban kabira, amma masu ƙaryata annaba sai azaban akbar aka ce za a ba su. Wala nuziqanna min al'azabi ladina duna al'azabi lakbari, masu ƙaryata annabawa kenan. To masu zagin waliyai da zikiri su ne ake magana da su a nan. Aka ce wa man yazlim minkum nuzikhu azaban kabira. In ka ce azzalimi yana shiga aljanna ne, ce ƙaramin yana shiga. Ubangiji ya ce a cikin alqur'anin dai, a cikin yana cewa ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنه ظالم لنفسه، كاجي ظالم كو، ومنه مقتصد ومنه سابق بالخيرات من ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها. Hadda azzalimi za su shiga aljanna, amma ƙaramin azzalimi wanda yake azaban kabira, ba mai azaban akbara ba, azaban akbar ba zai shiga aljanna ba har abada.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق لولا أنزل إليهم ملك La yakulu at-ta'ama yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Ya Rasulullahi, ai duk manzannin da muka aiko tun daga Adam har Nuhu har sauran manzanni da ai suna cin abinci suna zuwa kasuwa. Randa ƴaƴan Annabi Shu'aibu suka kawo Annabi Musa abinci bayan ya ji yunwa, ai ya faɗi cewa haƙiƙa wannan abin da aka kawo mini na bukatu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, wannan abincin haƙiƙa kamu aka min shi na bukatu zuwa gare shi. To annaba ƴan uwanka suna cin abinci suna zuwa kasuwa, ba kai ne farkon annabi wanda yake cin abinci yake zuwa kasuwa ba. Waje Allah ba'dakum li ba'din fitna, amma ya Rasulullah kai haƙuri, haka muka ga dama mun mai da waɗansu su zama fitina ga waɗansu. Annabawa mun mai da kafirai su zama musu fitina, su kuma annabawa su zama kafirai fitina. Kafirai ba su yarda da abin da annabawa suka ce ba, annabawa ba su yarda da abin da kafirai suka ce ba, kaga fitina tsakanin su. Haka kuma muka mai da malamai fitina wa jahilai, jahilai fitina wa malamai. Malamai ba su yarda da abin da duk jahilai suke so ba, jahilai kuma su yarda da duk abin da malamai suka ce ba, kaga tsakanin su fitina. Haka muka sanya fitina tsakanin sarakuna da talakawa. Talakawa ba su yarda da duk abin da sarakuna suka ce ayi ba, su ko sarakuna ba su samu cewa talakawa su yi musu duk abin da suke so ba. Haka tsakanin masu kuɗi da matalauta, haka tsakanin masu lafiya da marasa lafiya, haka tsakanin Larabawa da Ajamawa, kowa yana zagin kowa, kowa fitinan kowa ne. Wajalna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Wannan ba da labari da istifhami ma'anansa amari, ku yi haƙuri, haka na ga dama, haka ne Allah shine fa'alul lima yuridu, haka ya ga dama haka yayi. Inda ya ga dama, walau sha rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama da ba kafiri ko da al'umma guda ɗaya kawai musulmi tun daga Adam har tashin duniya, bai ga dama ba, yadda ka ganin na haka ya ga dama. Da kuma ya ga dama sai ya maishe su kafirai ƴan nawa ne? Ai mutanen duniya ba su ga cikin cokali ba, a ga irin dubban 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 mala'iku da Allah yake da su, ba mai sabansa ko guda ɗaya, dubban biliyoyi ba mai sabansa ko guda ɗaya. Don ƴan mutanen ƴan cikin cokali sun sabi sai me? Masu masa ibada ma mai suka kara masa, balle masu kafirce masa. Ta haka ya ga dama haka yayi, haka ya ga dama haka yayi. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa inna la yakunu ta'amun shadidal waqt وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون ويقولي وكان ربك بصيرا. الله yana gani.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا. Har yanzu dai sun ci gaba da yin magana. Allazina la yarjuna liqa'ana kafirai kenan, kamar yadda yake qala zalimuna, nan ma wa qalu din ne kafiran ne suke har yanzu ai sun ce. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, kafiran nan da ba sa kaunan saduwa da Allah sun ce laula unzila alaina almala'ikatu, in abun gaskiya ne mala'iku su rako shi mana, shi Annabi Muhammadu. Allah na ce a hal yanzuruna illa an ta'tiyahum an yatihum Allah fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Wato suna jiran ne kai suka ce auna rabbana, gaba ɗaya ma Allah da kansa zai ya gaya mana shi ya aiko shi. Allah ce a'a, haka ai ganin mala'ika ba abin jin daɗi ba ne wajen kafiri. Mala'ika ba wanda ba zai ga mala'ika ba da zai mutu, da kafiri da musulmi kowa ba zai mutu ba sai ya ga mala'ika. Mutumin kirki za su zo masa ne su yi masa albishir, mutumin banza ku za su zo da kayan ban tsoro ne su nuna masa abubuwan da ya aikata da abubuwan da ya faɗi. Ran da musulmi zai mutu, mutumin kirki, kamar yadda Ubangiji ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mala'iku za su cikin kyawawan fiskoki, kyawawan kaya, kyawawan yanayi, su da musu albishir. Kai albishirinka zaka mutu amma kar ka ji tsoro, albishirinka zaka mutu amma kar ka yi bakin ciki, mun zo ne mu maka albishir zaka samu aljanna, zaka samu kaza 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 kaza. A jawo hankalinsa duk gaba ke da ya koma wajen Allah. Wato yana fata ma wai lokacin da aka bashi lokaci kaza zai mutu ne, sai ga kawai lokacin ma yayi nisa, saboda an kwadaitar da shi. Kamar dai mutum ya shiga zaɓe ko na gwamna ko na shugaban kasa, shi labari an ce ya ci, to yana ɗauki ran da za a handin over ya shiga gidan gwamnati. To haka in an zo mala'iku sun bashi albishir, albishir ɗin nan duk hankalin zai koma ga Allah. Shi ko wannan ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Mala'iku zo cikin kayan ban tsoro su ta bashi tsoro, kuma da gaske suke, ba wai suna burgarsa ba ne, da gaske suke yi. Yau ka kade duk abin da ya kare yau sai ka gan shi. To Wannan na farkon nan sai yana son gamuwa da Allah. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wannan ko yana jin tsoron mutuwar gata kuma ba dama sai ya mutu din, to baya son ya gamu da Allah. Man kare liqa Allah kare Allahu liqa'ahu. Saboda haka Allah yake cewa a wani hadisul kursi ko manzo Allah yana cewa man ahabba liqa Allah, duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah yana neman gamuwa da shi. Duk wanda yake kin gamuwa da Allah, Allah ma yana kin gamuwa da shi. Nan Allah yake cewa qala allazina la yarjuna liqa'ana, masu mugun aiki kafirai wanda ba sa kaunan za mu sadu kyakkyawar saduwa, suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, me yasa ba a saukar mana da mala'iku ba su zo su gaya mana kai ɗin nan annabi ne? Allah ce kaji wawaye, qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Ku mala'iku ne za a aiko muku mala'iku? Ai ku mutane ne, shi za aka aiko muku mutum. Za ku fahimci maganar mala'ika ne? Ai da ganin mala'ika tsoro kai sai ya kashe ku. Ku mala'iku ne za a aiko muku mala'iku? Auna re rabbana, suka ce kai gaba ɗaya ma muna so mu ga Allah da kansa. A'udhu billahi. Allah ya ba annabi haƙuri. Duk wannan magana mutanen bani Isra sun gaya Musa, sun gaya Musa lan numina ka tana Allah jaharatan. Kai haƙuri. Bani Isra sun gaya wa Annabi Musa ce ba za su yadda su yi imani sai dai ya nuna musu Allah gaba da gaba. Auna rabbana laqad istakbaru fi anfusihim, tab wannan lalle sun sa girma a zuciyarsu, Allah da mala'iku ka gansu, lalle wannan akwai babban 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 magana, sun da babban abu. Auna rabbana laqad istakbaru, hakika sun sa girman kai fi anfusihim cikin zuciyarsu, wato sun yi shishigi utuwan kabira, sun yi daga kai utuwan kabira, wani irin daga kai mai girma. Mutum ne ya ce wai sai ya ga Allah, sai ya ga mala'iku tukun yadda da abin da Allah ya ce. Kai wa'annan sun nuna girman Allah, sun nuna girman kansu da shishigi da daga kai.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Hakika za su ga mala'iku, musulmi ma za su ga mala'iku, amma wajen musulmi za su zo ne su yi musu albishir. Amma su irin waɗannan kafirai da muke maganar sun nan, yau mai raunar mala'ikata, ranar da za su ga mala'ikun, la bushire, babu wani abun murna, ba albishir yau mai nan kam lil mujrimina, ga waɗannan miyagu. Sai aka kawo kalmar mujrimin, ba ce kafirina ba. Ina tsammani muna tare. Ana iya gaya wa kafiri mujrim, domin shine mujrim na gaskiya. Kuma ana gaya musulmi wanda ya koyi halinsa mujrim, shi mujrim ne amma ba cikakken mujrim ba ne, musulmi ne wanda ya saba wa Allah. To haka yake fasiki, akwai kafiri, akwai fasiki wanda ba kafiri ba, akwai azzalimi kafiri, akwai azzalimi wanda ba kafiri ba. To aka ce la bushre yawma idhil lil mujrimin, ganin mala'iku ai ba abun murna ba ne rannan lil mujrimin, ga miyagun mutane masu ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, da masu ƙaryata waliyai masu gaba da su, da abin da suke nuna wa mutane shine zikirin Allah. Su muallimul khairi ne, su masu koya mutane alheri ne. Waliyai suna koya mutane istighfari alheri ne, suna koya musu salatin annabi alheri ne, suna koya musu la ilaha illallah alheri ne. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru amaliha wa ajru man amila biha ila yawmiddin. Su suna koyar da alheri ne. Masu koya zagin waliyai, zagin iyaye, zagin musulmi, kawai suna koyar da sharri ne. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmiddin. Ubangiji ya ce da suka ce aure rabbana wa qad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yawma yarawna almalaikata, ran da za su ga mala'ikun fa la bushre, babu murna, ba farin ciki, ba albishir yawma izin a wannan rana lil mujrimina, a wurin miyagu. Amma fa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, su ka akwai bushara a wurin su. La bushre yawma lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura, wato in sun ga mala'iku a cikin kayan duka, a cikin muguwar kama, sai suka ce hijran mahjura, hijran mahjura. Wato balarabe in ya ga abin da baya so sai ce Allah kiyaye, Allah kiyaye, hijran mahjura, hijran, wai Allah ya tsari, Allah muna tsari, Allah muna tsari, Allah muna tsari, shine hijir, Allah muna tsari, Allah muna tsari. Nan hijran mahjura za su ce.
Zuwa ga Maulana Shaikh Usman Bauchi, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina fata malam zai min bayani akan wannan tambaya tawa. Ya halatta wanda yake itikafi ya fita zuwa rihabar masallaci har ya wuce waje don wata buƙata tasa?
Mai itikafi idan ya shiga itikafi ba shi da sauran wani abin da zai yi a waje sai dai bayan gari da fitsari, dole ya fita ya je ya yi su, ya sake alwala ya dawo masallaci. In ba shi da mai kawo masa abinci ya fita ya sayi abinci ya dawo ya ci. Amma ba abin da zai, ko jana'izar uwarsa, in dai ubansa ya riga ya mutu, ko jana'izar uwarsa ba zai je ba. Sai dai in ubansa yana da rai uwarsa ta mutu, to zai je jana'izar uwarsa yana itikafi saboda kada uban ya tsine masa.
Wani irin ibada kake? Uwarka ta mutu kace ba za ka fito kai mata sallah, amma in ubansa ya riga ya mutu yana cikin itikafi uwarsa ta mutu ba zai je jana'iza ba.
Sai tambaya ta biyu, mai itikafi ya iya shiga da rediyo cikin masallaci?
A an yanke shi da duniya gaba ɗaya ma, matansa ba an hana masa balle rediyo abin duniya.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fatan alheri. Ni dai ma'aikacin gwamnati ne, to kuma ina aiki ne a shashin kuɗi masu biyan albashi. To akwai abokin aiki na yakan so mu haɗa baki don mu ƙara sunan ma'aikata.
Kar ku haɗa baki ku ƙara sunan ma'aikata, zalunci ne. Man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira.
Da ce kuɗin ina karɓa amma wai na sadaka da shi ina.
Laita ha lam tazni wa lam tasaddaq. Wata mace tana jin falalan sadaka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta da kuɗi, to sai ta riga zuwa tana zina tana yin sadaka da kuɗin. Da manzon Allah ji labari, ai saboda ta ji falalan sadaka ne, annabi ce laita ha lam tazni wa lam tasaddaq, ina ma da ba ta yi zina ta yi sadaka ba, kar ta yi zina kar ta yi sadaka tunda ba ta da kuɗi.
Ni ɗan kasuwa ne, ina sayar da abu sai wani ya zo wuri na saye bai samu ba ya ƙare, nace to bari in je samo masa. Sai na je wajen makauci na na sayo abin a ₦10, na zo nace masa ₦15, ya wannan ₦5 ɗin?
A idan ya saro ne daga wajen makwabcin nasa, ko ba ni in je in sayar, in na samu riba nawa ne, in ya zo ya sayar masa ₦11 ko 15 din babu laifi, ya ci riba ne.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa.
Amma in ya ce haka na sayo maka yayi ƙarya.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fatan alheri, muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya. Bayan haka ni dai a bara bani da kuɗi, to sai a bana Allah ya bani kuɗin, kuma ana bi na bashi na cire na biya, har yanzu akwai sun kai nisabi. To
Sai ka fidda zakka.
Ya ce to lalle ne sai a Wannan watan ne ko kowane wata?
Lalle sai ya fidda zakka. A duk watan da ya zaba, musamman watan da ya samu kuɗin in ya je wayo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Muna cewa mutane za mu ɗaura littafin mu dai ranar Alhamis insha Allah. Muna kiran jama'a kowa da kowa a zuwa karrama Alqur'ani. A mutu za su koya, a zuwa karrama Alqur'ani, a zuwa karrama addini, karrama samu addu'a, a zuwa taro musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu zauna lafiya. Masu taimakon musulunci Allah ya taimake su, masu ƙarfafa musulunci Allah ya karfafe su, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya karfafe musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ji mu iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka shi mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun mu da bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق لك والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.